Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Air Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye mun fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafa bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin. Saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u. Wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Bari in shiga mana.
To tun da na ki shiga kin tsaya kina kallo na, ki kalli ƙofa, ki kalle ni, ki kalle da rigar, to da wannan rigar kuma za ki shiga idan?
A'a, kaga. Ka zauna ka jira ni, bari in fara shiga.
Kai, ki abin zaki gaba ɗaya ya zama wani iri.
Mana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Wallahi Hasina, ba auren ki ba ne zai mutu, wallahi ko ki ce zaki mutu, wallahi sai na fita daga cikin gidan nan. Wallahi na gaji.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani.
Hello, Faruk ya ne? Ka ƙaraso ne? Ok, to shikenan, kafin ƙaraso ni ma zan fita, akwai wasu takardu zan ɗan yi submitting. So kafin ka dawo insha Allah na dawo. Kuma ko da ka dawo dai bana nan, so Hasina tana gida kuma ta gama abinci da komai.
Wasu sun makance.
Ok. Ok, sai ka zo. Hakin fito?
Na fito ban fito ba.
Ban gane kin fito ba ki fito ba kuma. Ya wannan irin Hausa ne wannan?
Saboda toilet ɗin ya ɗan yi datti kuma sai na wanki.
Kai.
Ka je toilet ɗin falo mana.
Amma kin fi kowa sanin cewa ban ɗakin falo ruwan cikin shi baya zuwa ko?
Zan kawo maka ruwa.
Tashin ashe ba
Kai jama'a. Yau dai ina ganin rayuwa a gidan nan. Mutum ba ita mutum ba an ce da ɓarawa ya gudu ko? Ce to mutum ba ita mutum ba. Bismillah.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki taimaka min, dan Allah dan Annabi ki fitar da ni daga wannan gidan nan.
Wallahi Lukman, na fi ka san in fitar da kai a cikin gidan nan.
Dan Allah dan Annabi, ni ko gidanmu ne nan gidan ya ishe ni. So nake in fita. Mu yanzu yana ina ne?
Ya fita waje. Amma bai gaya min inda zai je ba. Ba na son mu fita ka zo aikace mu da shi.
Ba za mu yi kaci ba, dan Allah mu je, ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba.
To shi ke. Bacci kake ji nan ɗin?
Wallahi na gaji ne da yawa.
Sauri.
Yawa. Ina ruwan da nace ki kawo min kuma na ganki haka?
La, kaga na manta ma ne.
Kai jama'a.
Sorry, bari in ɗebo maka.
Waya za a ce duk lokacin ta shiga cikin ɗakin nan sai ƙofar nan ta kulle. Ni ban taɓa ganin ɗayan bala'i ba ne ba. Ƙofa ba taɓa lalacewa ba sai yau. Akwai abin da yarinyar nan take ɓoye mini. Wai wani irin rainin hankali ne? Eh? Hana a ce duk shiga cikin ɗaki sai kin kulle ƙofa, wani irin rainin wayo ne eh?
Ka manta na ce maka kofan ya lalace, idan aka rufe da kanta take kulla kanta.
Ba taɓa yin wannan an ba sai yau? Ke wai me yake damun ki ne a cikin gidan nan? Kake me yake damun ki?
Hasina, zan iya fita yanzu?
A'a.
Haba Hasina, wai Hasina yaushe zan bar gidan nan ne wai?
Ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan, yanzu zai shiga toilet, ruwan zan kai mishi. In ya so sai ka fita.
Hasina, Hasina, na gaya miki ina da ciwon zuciya, zan iya mutuwa.
Kar ka mutu. Ba za ka mutu ba, ka ɗan ƙara haƙuri kaɗan da Allah, bari in shiga toilet.
Hasina.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kasance, sammatsi sai.
A'a, ina ka samu ruwa kuma?
A buta na gan shi a ciki.
Au, na mance faɗa za Aisha El Yakubu ta zo ta shiga toilet ɗin kuma ta yi alwala, ta ce za ta yi sallar walhani.
Aisha shi zo gidan nan?
Ya faɗa zan nan ta zo.
Kai, amma wallahi kin san fa na so na ganta wallahi. Da na san ta zo da nan tsaya a mun haɗu.
Gaskiya ta tafi ta dan ta ce min za ta ji ɗan Ladi Nasidi kuma za ta yi sati ɗaya, don ko za ta dawo gidan na gaskiya ba yanzu ba.
To, shikenan wannan ya kira ni Faruk?
Gaskiya ni dai ban ji ƙarar waya ba.
Okay, duba mun wayan na ko kuma wayan na yana kan gado wurin ɗauko.
A'a, to bari in ɗauko maka. Ba sai ka shiga ba.
To, sorry.
Hasina, menene? Ki gaya min wa ki kiran wayan nan? Ki gaya min Hasina.
Faruk ne.
Allah ya kawo shi gidan nan.
Me yasa kai wannan addu'a?
Ina tunanin zuwa gidan nan zai zame min waraka.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Sunan shi Faruk. Mutum ne mai haɗari. Mutum ne kuma mai illar gaske.
Wani Faruk kuma menene illarsa?
Faruk Monfal ne. Ganin shi haɗari ne. Ƙarfi gare shi kamar shari'a.
Hasina, da gaske ko da wasa?
Da gaske mana, dan ya taɓa sumar da wani.
To amma garin yaya su madoni kuma me haɗa su?
Zagin Mahmud ya yi. Ya za ka hasaso kanka a cikin gidan nan idan ya kama ka?
Gaskiya Hasina, gaskiya da Maful ya zo ya ritsa ni a wannan gidan, gaskiya ni ƙara asirin mai tuni gaskiya.
Za ka datse min igiyar aure.
Amma Hasina, me isa baki hango matsalar da nake ciki, take kawai kike kallo?
Ba haka ba ne Lukman.
Hasina, gawata kawai zaki zo ki tarar.
Ina zuwa Lukman.
Gawata kawai zaki gani.
Wani irin rainin hankali ne? Eh? Hana ce duk shiga cikin ɗaki sai kin kulle ƙofa, wani irin rainin wayo ne eh?
Ka manta na ce min kofan ya lalace, idan aka rufe da kanta take kulla kanta.
Ba taɓa yin wannan an ba sai yau? Ke wai me yake damun ki ne a cikin gidan nan? Kake me yake damun ki? Na ga abin naki tunda na dalla ban waya ta dalla. Dalla ban dalla. Matsa da Allah. Ba ki matsa ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Lukman, me yasa za ka mutu yanzu? Baka kyauta min ba. Ba yanzu ka ya kamata ka mutu ba. Kana da rai ma ka sani a bala'i. Bari ma yanzu da ka mutu, ina zan kai gawanka. Ya zan yi fitar da kai daga cikin gidan nan ba tare da asiri na ya tonu ba. Waya za ka yi to kafin ka gama wai ina zuwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Hello?
Sharrin duniya.
Alhamdulillah. Na yi tunanin zan zo in ga gawarka.
Sai ya bayyana mugun fassara ce.
Amma dai da alama in na ƙara minti 2 a nan zan iya mutuwa.
Sauya masa zance. Duk da
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Hello?
Tun ɗazu gashi ana wulaƙanta mu Lukman. Kana da yanda za ka yi, amma ka kika zo asibiti na ana ta wulaƙanta mana mahaifiya. Anya ko Lukman kana neman albarka?
Karimatu, kin ga gani nan zuwa, ki haƙuri, wallahi gani nan zuwa Karima.
Tun ɗazu haka kake gaya mana za ka zo, za ka zo. Haba ya Lukman, ka zo mana.
Wallahi tallahi Karimatu, bakin zuwa ne ba. Zan zo yanzu nan ba da jimawa ba.
Shikenan ya Lukman, tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta. Tun da haka ne buƙatar ka, haka ne burinka ya Lukman.
Kin ga Karimatu, dan Allah dan Annabi kar ki bari ta mutu, dan Allah ki rufa min asiri. Karima, network ne babu ATM din. Kin ga ga mutane nan ina kan layi ne, amma yanzu zaki iya gani na, dan Allah ki haƙuri Karimatu. Hasina, wallahi tallahi sai na fita, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba taban kwarto ba ne ba, ƙara wannan taban ya bi ni har ƙarshen duniya wallahi, da mahaifiyata ta rasu ba a gabana ba wallahi.
Ka bani sakan 30.
Wani sakan 30 zan baki wanda baki a baya ba? Tun ɗazi haba, tun yaushe nake gidan nan.
Naji, gyara maka hanya zan yi. Dan Allah ka yi haƙuri, ina zuwa.
Wallahi Hasina, ni kin cuce ni, kin cuce ni, kin cuci rayuwata Hasina.
Eh, na ji, ka yi haƙuri.
Amana dai guda ce, makance, sirri
Ya Faruk ya ne? Wai kana ta ina haka tun ɗazu?
doka ta kazance, matsi sai a sanna a tantance.
Ka kusa wajen ina? Ok, ƙofar Nasarawa?
Ina zuwa.
Sharrin duniya ce.
Ok, to da Allah kai sauri.
Amince
Ok, to shikenan sai ka ƙara su.
sai ya bayyana mugun fassara ce.
Nawa kake waya ne wai?
Wallahi Faruk ne in gaya miki.
Faruk, wani Faruk ɗin?
Ah, ban gano da Faruk ba, baki san Faruk zai zo gidan nan ba, Faruk nawa mana. Yana hanya wallahi, yana wajejen ƙofar Nasarawa ɗin nan. Tunda zai zo ba zai zo ba dai.
Shi ne. Da za da shi Allah kawo shi lafiya ka. Bari in shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Faruk zai zo gidan nan, shikenan ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri na zai tono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asina! Asina!
Na'am.
Lafiya na ga jikinki gabaki ɗaya yayi sanyi, baki da lafiya ne?
Me ka gani?
Ganin ki wani iri kamar baki ba.
Lafiya na ƙalau.
Oh. Ina abincin yake?
Yana nan na kammala.
To, mai san da yake.
Ba za ka shiga toilet ba?
In shiga toilet ko me zan yi a toilet?
Na ga kana son shiga ne.
Ai na riga na shiga na falo already.
To.
Dalla ga waya na. Ki ɗan samun caji.
To, ina cazan fa?
Tana mota na manta. Bari ɗauko miki.
Lukuma, Lukuma! Lukuma!
Hasina, Hasina ga nan.
Haba Lukuma, ka yi ganganci Lukuma. Me kai ka zama a nan?
Hasina, ba ta can baki ya kamata bi ba. Menene mafita?
Wace mafita?
Ni gaskiya ko minti 2 ba zan ƙara a gidan nan ba. Yaya? Zan iya fita?
Taho, taho.
Menene?
Akwai matsala.
Matsalar me, Hasina?
Fitar mu mana.
Wallahi ni Hasina, wallahi tallahi ko minti 1 ba zan ƙara a gidan nan ba, wallahi sai na fita.
Haka na wallahi?
Wallahi ni sai na fita, sai dai duk abin da zai faru ya faru ya wallahi sai dai a tsire ni.
Gashi nan ya dawo. Ba ni za ka ɓoye ba, ka shiga toilet ne.
Okay. Eh. To shi kenan. Yadda dai ake ciki sai bi magana. Kai ka kasa fahimta abin da nake magana wallahi. Baka da matsala abokina, gaskiya ka gane mai magana gaskiya yau ba zan fito ba. Mata gidan ta ce yau babu inda za ni. It's a family time. So yau ina gida. Ka gane ka shi don mata fito. Family time. Okay, I will get back to you. Okay. Ɗan ke daɗe.
Sanda zuwa.
Sannu.
Mijina na kaina. Abin alfahari na.
Ni kaɗai. Wai wannan mutumin ne yake cewa wallahi wai sai dai in fita. Na ce mai bayan da zani kin ce ba zan fita ba.
Ka fita ka je ina. Haba haba. Yau rana ta ne ba yau ki ba kuma. A'a wallahi.
Hasina.
Na.
Har yanzu na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata a wannan yanayi da ke ciki.
Me yasa?
Saboda na ganki a cikin wani sabon yanayi wanda ban saba ganin ki a cikin irin shi ba.
Lafiya lau.
Hasina, ba lafiya lau ba gaskiya. Bari in gaya miki ki ji. Kwata-kwata ƙarya ba ta baki ki ba. Gashin daga yin ta har na gano ƙarya kike muni.
Kalli ƙwayar ido na. Na yi kama da wancan san maka ƙarya?
A'a, baki ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance. Sai ya bayyana mugun fassara ce, tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce. Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Mijina.
Matata.
Wallahi ina son ka. Burina in ga na faranta maka rai. Ba na son abin da zai ɗaga maka hankali. Ba zan taɓa saɓa maka ba saboda ina son ka. Amma laifi ɗaya za ka yi min wanda ba zan iya yafe maka shi ba.
Yarda an
Abu ɗaya? To me shi wannan abu?
In ganka da wata.
To. To banda abinki Hasina. Ake kaɗai ce a rayuwata. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan taɓa cin amana ki ba, balantana ma har ki ji an ce an gane ni da wata. Ke kaɗai ce ƙwallon ƙwar a cikin wannan zuciyar tawa. Sannan kuma da kike maganar wai kina so na, ina son ki sani a yanzu idan ne sallah ne sujjada, ba abin da nake roƙon Ubangiji idan ba ke ba. Shi yasa nake ganin kamar na zama wawa fa. Komai nawa Hasina, komai Hasina.
Ni kuwa mijina, wani irin laifi zan maka wanda ba za ka iya yafe min ba?
Laifi? Kai. Gaskiya dai iya tunana ni ban ga wani irin laifi zaki min na kasa yafe miki ba. In fact, babu, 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 gaskiya babu. Saboda na ɗauki girmamawa da yadda na ɗauka na baki. So ban san kuma me yi zaki min wanda zai zama har ba zan iya yafe miki ba. Saboda ina son ki.
Na gode sosai. Allah ya bar mu tare.
Amin. I love you.
Hasina, Hasina.
Ka yi haƙuri, ka yi shiru mana. Yana falo ba kar ya ji mana.
Hasina, kin ga abin da take tsoro yana nema ya faru da ni ko?
Lukman, ya kake so in yi? Ya kake so in yi dan Allah?
Yanzu ana ƙoƙarin a gaya mun mahaifiyata za ta rasu, kuma ba na so ta rasu ba a gabana.
Dan Allah dan Annabi ka ƙara yin haƙuri yanzu. Zan je in ƙara rarrashin sa ko ya shiga ɗaki ko kuma ya fita. Da zaran ɗaya ya faru daga ciki wallahi za ka fita daga cikin gidan nan, Lukman.
Wayyo, wayyo.
Allah dan Annabi Lukman ka tashi. Lukman kan ka mutu. In ka mutu na shiga uku. Lukman. Dan Allah kar ka mutu. Lukman. Sannu Lukman. Sannu. Yanzu zan je in duba. Idan ya fita, yau za ka fita daga gidan nan. Ka ji, ka yi haƙuri sannu. Ka ji, ka yi haƙuri.
Na ji kamar kana kira na ko?
Ba kiran ki ne ba, ina falo na ji kamar kin faɗi.
Ba faɗuwa ne ba. Buta cin ɗauko da ruwa a ciki shine ta faɗi.
To amma ya za ban ɗakin da ba komai kuma a samu buta har da ruwa ciki?
Eh, na je ina tattara kayan da ke ciki ne saboda ba mai gyaran kace zai zo ba.
Haka ne, ya ce zai zo, so zuwa anjima zo insha Allah. In ya zo sai ya zo ya gyara gaba ɗaya. To za ki ta tsayuwa a nan ne?
Je to.
Na ce ba? Ana da abin kasancewa bai da amfani a cikin banɗakin can a ciro shi.
Ina kuma za ka je?
Zan je zan gyara banɗakin mana.
Kai fa yanzu ka gama ce min in je in gyara, kuma sai ka ce za ka je da kanka?
Ah, to banda abinki dan na je na gyara banɗaki wannan laifi na ciki?
A'a, na hutar sheka ni, bari in je in gyara.
To amma idan misali yanzu ni na je na gyara banɗaki da kaina misali, ai ina ganin ba laifi ba ne ba kuma saboda kima ta ce dan na taya ki ba wani abu ne.
Kaga aikin gida sai mata, na hutar sheka, zauna ni zan je in yi.
Ko?
Ka zauna.
To shikenan. Bari ni ma akwai takan zan ɗauko a cikin mota. Bari in je in ɗauko.
Shi kenan, kafin ka dama na gama.
Okay.
Zo mu fita, zo mu fita mu koma falo. Ya ce wallahi sai ya shigo. Zo mu fita, zo mu fita, zo mu fita.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a
Yana ganki ana tsaye.
Wallahi kaina ne ke min ciwo.
Kanki kuma?
Duniya ce.
Allah ya sauƙi, ya kamata ki samu magani ki sha ko?
Amince, ha'inci sai ya bayyana.
Ya kamata ki samu magani ki sha. Dole da ke dan ba ma abocin shan magani ba ce.
Wallahi rayuwata ba za ta ƙare a haka ba. Wallahi ya zama dole in nema wa kaina mafita. Hakurin garin neman gida ya rasa ido. Hakurin wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Hakurin.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Ai na tunanin akwai kai a cikin banɗakin.
Babu komai sai wannan buta.
Ido ba.
Na gani.
Fita kuma za ka yi?
A wallahi ba fita zan yi ba. Zan je ɗaki na sa caji na kwanta na ɗan huta kafin Faruk ya zo. Saboda na gaji da yawa.
Wasu sun makance.
Okay.
Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Yawa.
Tarkon ƙauna siyan mai
Tare da wani abu ne?
Ba komai.
Yawa. Kar fa ki manta da baƙon mu ba. Kin san muna da baƙo yau.
Ina sane da shi. Amma na fi son ka kwanta ka yi bacci ka huta kafin ya zo. Don idan ya zo kar ya hana ka bacci.
Okay, insha Allah. Na gode da kulawa, thank you. Ki je ki sa cajin mana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Ciki, ya ake ciki?
Dan uwansa ne Mufal ya zo.
Mafal, ni fa kafin ɗan uwan nan nasa fa ya zo ba gaskiya ni tafiya zan yi gaskiya.
Ta yaya?
Ko ta halin kaka, ko ta ya, ko da tsiya ko da tsiya tsiya ni sai na fita.
Kaga. Ba na sakan 5 to.
Dan Allah ya sauri, taimaka taimaka Hasina.
Lafiya, da wani magana ne?
A'a, babu komai. Tunanin abin da zan maka nake, ko in yi gadin ka ko kuma in maka fifita.
Ke dai ko? Wallahi tallahi ba kya rabu da magana. Yanzu ke shikenan a rayuwanki za ki samu lokacin da za ki huta wa kanki ba? Kullum kin fi so ki dinga aikace aikace.
Hutu fa ka ce? Ai ban ga ta hutu ba. In dai akan ka ne. Burina in mutu ina maka bauta mijina.
Allah sarki mata aljanna. To, shikenan godiya nake, Allah ya miki albarka ko?
Amin ya Allah mijina.
I love you.
Ni ma ka kwanta ka koma kai baccinka.
Na gode sosai da kulawa mata aljanna.
Amin.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ka.
Yaya, ya yi bacci?
Wallahi bai yi ba.
Amma zai yi dai ko?
To wallahi ban da tabbas.
Yanzu kin ga dan Allah ya sina ki je mana ki wasu dabaru irin naku na mata ko tausaki ne mana.
To Allah ya sa.
Hasina sai ka ce kato, ki ka ce namiji, ki je ki dabarar ku ta mata ki sa ya bacci.
Da kuma abin nan ya ishe ni wallahi. Bari in je.
Ki Hasina.
Anya ko za ka iya bacci?
Eh wallahi ba zan iya baccin ba ne gabaki ɗaya zafi ya dame ni wallahi sai zufa nake so na ina tunanin tashi zan yi watsa ruwa tukunna in yi baccin nan.
To ai ko yanzu idan ka sake wani wankan, still zafin zaka ce kana ji.
Zafin ke hana ni yin baccin, so in na tashi na watsa ruwa maybe in samu in yi baccin, shi yasa kika ga na ƙara wankan yanzu.
Yanzu fa kai wanka. Ba na son ka yawaita sa ruwan sanyi a jikinka. Ka san baka wuyan kamar ya kama ka.
A ai ba da ruwan sanyi zan yi wankan ba, da ruwan zafi zan yi wankan. Kamar ina jin sallama ko?
Ba sallama ba.
Ga sallama ina ji, mace ke sallama. Na ce ki je ki duba waje kina buɗe banɗaki, a banɗaki ake sallama?
Oh. Sai kamar ka ce ana sallama a toilet ne.
To a waje ake sallama.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Yau ko ne a yau a gidan namu? Sadiya Muhammad zan ce ko mami.
Duk wanda kika kira zan ansa. Ai duk sunan ne. Ni na fa na ɗauka bacci kike yi.
Ba bacci nake ba, ina tare da mai gidan ne.
Okay.
Musamman ki zauna mu.
Ai na ɗauka ba za ki ce in zauna ba dan na riga na gaji, bari in cire takalmin a nan. Na fa gaji.
Sannu.
Kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali.
Hasina, Me yake damun ki ne?
Na? Ba komai. Me kika gani?
Oho, ya za a yi in sani? Ga damuwa, alamun rashin jin daɗi, ba walwala a fuskanki gabaki ɗaya, duk damuwa ta bi ta fito ƙarara a fuskanki.
Ya kamata ki yarda da abin da nake gaya miki. Inda akwai, babu abin da zan ɓoye miki.
Ba fa zan taɓa yarda da ke ba. Wai kin ga yadda kika dawo kuwa?
Me na koma?
Gabaki ɗaya kin yi kamar mayu sun lashe ki?
Ni babu abin da ke damuna.
Hasina, ba ki da gaskiya. Idan dai ta yi wari maci.
Kin ga ina zuwa.
Hasina?
A'a, Faruk ne ya zo?
A'a, baƙuwa ne.
Baƙuwa kenan?
Daga cikin gari ne.
Wace ce?
Mami ce ta zo.
Ok, ta tafi kenan.
No, ba ta tafi ba, tana falo.
Hello, kina ji Karimatu? A'a, ba haka ba ne Karimatu. Uzuri ne mai ƙarfi ya tsayar da ni Karimatu. Karimatu, bakin zuwa ne ba. Yanzu yanzu nan zan zo Karimatu. Ki jira ni, yanzu zan zo. Kar ki tafi ki batta. Kar ki tafi ki batta Karimatu. Ki jira ni, ga nan zuwa. Hello, Karimatu. Karimatu. Karimatu.
Hasina.
Na'am.
Allah ɗan fito min da ƙananan kai haka wanda in neman kanan saka.
Ok, ka jira ni.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Na baki shiru.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun.
Hasina.
Na?
Baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau.
Mamun ne bashi da lafiya?
Lafiyan shi ƙalau.
Kuna faɗa ne?
Faɗa kuma, me zai haɗa da mijina?
Me abin da ya hana ki kwanciyar hankali a yanzu?
Kai mami, wannan tambayar naki yayi yawa.
Ai dole na tambaye ki, ya kamata in san halin da kike ciki. Kila zan iya taimaka miki ko kuma na cire ki daga ciki.
Na gaya miki, na gaya miki babu abin da yake damuna. In akwai, ba zan ɓoye miki ba. Haba mami, ki yadda da ni.
Oh, ni mami, Hasina, yau ni kike ɓoyewa abu?
Ki yadda da ni. Ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Hasina, tunanin me kike yi haka? Tambayan ki nake yi, tunanin me kike yi?
Muhammad ne yake son ya shiga toilet. Ni kuma ba na son ya shiga.
Saboda me ba kya son ya shiga?
Ba na son ya shiga ne kawai.
Yani.
Mai tsakaninku ne ke da mijinki, kin san an ce mata da miji sai Allah. Amma idan har zaki iya ɓoye min wani abu, amintaka ta da ke bata amfane ni da komai ba, Hasina.
Mami, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe ni.
Ne? Mijinki zai kashe ki, ɗan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
To bari na gaya miki abin da kika ki faɗa min da kuma hukuncin da mijinki zai ɗauka a kanki.
Me yake faruwa da Hasina yau ɗin nan? Gabaki ɗaya da na santa ba haka nake ganin ta ba yau. Duk ta bi ta rikice ta canza.
Ya aka kika san halin da nake ciki?
Shaiɗanun aljanu na suka faɗa min.
Wani hali nake ciki?
Wataƙil aurenki zai mutu dalilin mijinki zai ƙara aure?
Ba ma wannan ba.
To ai shi kenan, mu je zuwa.
Ina?
Ni wani al'amari ne ya ɗaga min hankali a hanyata ta zuwa nan.
Me ya faru?
Ki ji abin da ya faru da Hafsa ƙawarmu ba? Hafsa Sani a jiya? Ai abin da ya kai ni gidanki na gaya miki kenan, sai damuwarki ta hana ni faɗa.
Ban ji ba.
Ai kuwa an faɗa a inda bai kamata ba, har a idon makiya ma an faɗa.
To, me ya faru da ita?
Mijinta ya kashe ta a daren jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'amarin ne bai daɗi ba.
Me ta yi kuwa?
Ya kama ta ne ta shigo masa da namiji cikin gida.
Shi ne ya kashe ta?
Ban taɓa ganin ta a cikin irin wannan yanayin ba. Tsoro, damuwa, fargaba, duk tana abubuwa a tsargi. Akwai abin da yake faruwa a cikin gidan nan wanda ban san shi ba. Dole. Saboda wannan soyayyen da na gani a fuskar Hasina da mu'amalar ta gabaki ɗaya ya nuna min dole akwai abin da yake faruwa da kuma ake ɓoye min.
Kai, amma al'amarin babu daɗi. Amma saboda ya kama ta ta shigo mishi da namiji cikin gida shine zai kashe ta?
Ke kina tunanin akwai abin da ɗa namiji ba zai iya aikatawa ba a wannan rayuwar dai da muke ciki yanzu?
Gaskiya ne, amma ban zaci rashin imanin ɗa namiji har ya kai haka ba, har da zai kashe ta.
Haba Hasina, kina zaune da ɗa namiji biki san waye shi ba, balantana kuma illolinsa?
Amma ko menene ma zan sani?
Menene ɗa namiji?
Zan gaya miki waye ɗa namiji, meye kuma illolinsa tun daga farko har ƙarshe. Ke dai ki gyara zama ki sha labari.
Ina jin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi da na sanin zuwa gidan nan wallahi. Wallahi na yi da na sanin zuwa gidan nan. Ina cikin zaman zama na lafiya. Na biyu wasu zuciyata na zo gidan nan. Idan na yi zama na ma a makaranta da ya fiye min wannan abun wallahi. Ta bi ta matsa min ta uzura min sai na zo. Yanzu gashi abin da ya jawo.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.